Shifa'u TV, farin cikin ku shine burinmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV. Insha Allahu za mu fara kawo muku karatu akan hisabi, abin da ya shafi burjai, wato taurarin ɗan adam, da kuma shi lissafin hisabi akan aure, yanda za ka yi ka haɗa ka ga auren da kake nema ko waninka yake nema ya dace ko bai dace ba. Insha Allahu za mu fara wannan karatu, za mu bi shi daki-daki a yanda yake, saboda 'yan uwa su fahimci yanda ake yin hisabi ba tare da ka kira wani a waya ko kuma ka je wajen wani ya maka ba. Kai da kanka kake gida ko duk inda kake, in buƙatar hakan ta taso, za ka iya ka yi wa kanka da kanka. Wannan shi ne abin da muke so mu fara a wannan tasha namu. Bayan haka za mu ci gaba da kawo magunguna a kan abin da ya shafi lafiya, neman tsari, mallaka, fatahi da jalabi da duka dai. Ba za mu rufe wannan magana tamu ba ba tare da mun ba da wata fa'ida ba ko kuma in ce wata magani ba. Ga duk wanda yake fama da ciwon amosari na kai, wanda zai dinga jin kansa yana ƙaiƙayi a ko da yaushe. So maganinsa bayi da wahala insha Allah. Abin da zai yi, zai je a yi masa aski, ba lallai sai wajen wanzami ba. Zai iya ya je a masa aski, amma a mashi askin in so samu ne a mashi ƙwalƙwabo, ma'ana a aske duka gashin. To idan aka samu aka yi haka, sai ya nemo lemon tsami. Lemon tsami zai samu ya dinga gogawa a kansa. Tabbas da zafi, amma idan aka daure aka yi wannan, aka samu kaman kwana 2 zuwa 3 har 4, to insha Allahu zai ji sauƙin wannan abin. In so samu ne ma ya ci gaba da yi har sai gashin ya fara fitowa. To in Allah ya yarda zai rabu da wannan ƙaiƙayi na kai. Allah ya sa. Kar a manta dai a yi mana subscribe.